Ya ɗan ɗan uwana, ka ci gaba da aikin da aka baka. Tabbas kana da babbar matsayi kuma mai ƙarfi a cikin danginka. Ka kasance mai daga tsatso mafi daraja. Na rantse da Allah, duk harshen da ta faɗi maras daɗi a kanka, zan maida mata martani da takobi mai kaifi. Na rantse da Allah, duniyar Larabawa za su durƙusa a gabanka kamar yadda dabba take ladabi a gaban ubangidanta. Na rantse da Allah, mutanen da tawagarsu ba za su riske ka ba har sai na isar da su kabarinsu. Don haka ka ci gaba da aikin da aka baka. Ina maka bisharar nasaranka don ya sanyaya idanunka. Ka kira ni zuwa ga addininka, na shaida ka kira ni zuwa ga hanyar tsira. Tabbas kai mai gaskiya ne kuma mai amana. Ka kawo mana addinin da na tabbata shine mafificin addinai. Ba don tsoron tsangwama ba da izgili, da ka same ni mai nuna goyon bayana gare ka a fili. Wannan shine baitukan da manzo Abu Talib alaihi salam ya yi lokacin da manzo Allah ya bayyana mishi saƙon annabta.